Min imra'ati ibnani, iya biyu kana sun zamo sun kasance da gare min imra'ati daga mata ce, wato sun akwai iya biyu tsakanin su. Wa hiya mutimmu fi shahriha, alhalin sanda ya dawo ɗin nan ta cika watan ta na haihuwa, tana da ciki ita mata Annabi Musa ta cika watan ta na haihuwa, kuma la ya da bai san mata da wuri za ta haihu cikin ta ba. Wa kana yanzan la yasiru, Annabi Musa ya kasance ba ta tsaya illa lailan sai da dare. An kawo illoli, wasu ce bai tafiya sai da dare saboda iyali ne ya tsaye da mata ce, to bai tafiya rana saboda suna tsananin tsaron iyalinsu, to bai tafiya sai da dare. Wasu kuma sun kawo wani haka. Falamma wasala ila wadi ruwa, lokacin da Annabi Musa ya sadu zuwa ga wahin nan ruwa, wa fihi turu, dutsen turu yana cikin wadi ruwan, to kuma ya taho tare da mata ce tare da abubuwan da shi kiwo na dabbobi ne, ya tofi da latin shashi ya ce a cikin dare, wato mai tsananin sanyi, cikin tsananin hutu ya to za ta maɗayin kuma abuciya, wato dare mai tsananin sanyi ya taho, za ta maɗayin ma'abuciya ruwa, ga dare ga duhun dare ga sanyi, tsananin sanyi, muslimatin kuma dare mai duhu. Wa kanan lailatul juma'a, ta kasance daren juma'a ya taho, kuma gashi a aza zaujata wurin kuma naƙuda ta kama matarsa, gashi cikin duhu, gashi ya fashe hanya, gashi tare da dabbobi ne, gashi tare da iyali ne, gashi cikin dare mai tsananin sanyi, gashi ya fashe hanya bai san inda yake ba. Wakan wa kaddara dari al'adun ya fashe hanya, kuma wata farrakan ma shi dabbobi ne da sun wawace, kuma shi haka ne wala ma a kai da hukumai da ruwa ko ruwa. To duk dai aji mai yi da manzanci dole sai ya samu waɗancan wahalce-wahalce. Shi yasa aka karanta mu annabi wannan kisa nan, don kisoshi suna towa daban-daban cikin Qur'ani na Annabi Musa. To nan karanta su wata kenan. Kwada fiƙa Annabi Musa ya shiga ya kadau shi na kesta azzan da kestu fasalar da ya dakushi. Gahi babu wuta, gahi babu ruwa, ga duhu, ga sanyi, gahi tare da mata ce, gahi naƙuda ya kama ta, gahi cikin tsananin duhu, babu ruwa, babu komi, gahi ya bace hanya, ga dabbobi ne da sun wace. Wa fi hadhihi halati, shina cikin wannan hali shi Annabi Musa iz lokacin nan ra'a naran sai ya ga wuta min ba'idin daga nesa. Fa qala li ahlihi, ya ce ma iyali ne, an kusu ku zauna, inni anastu naran, haƙiƙa ni na ga wuta, absartu naran, na ga wuta, ibsaran gani na shufa tafi wanda babu rikici ciki, na tabbata wuta ta. La'alli ko cewa ni atikum, ko zan zo muku min ha bi qabasin da wata yula min ha gare ta, in kawo muku wata yadiya, shulatan yadiya biyu asga kan fatilatin, wato fatila abin da aka ɗebo abin wuta da shi, a tasan wuta da shi, awwa au au udin ko to ko ga fatila a wa ce lagwani haka ya ɗe abin an yi lagwani ya ɗebo wuta shi a fatila, au udin ko icce, ko in ɗebo muku wuta daga icce, au ajidu ko in samu hudan mai shirye suwa alan nari ga wutan nan, ai hadiyan mai shirye suwa ya dulluni wanda zai shirye san alan ɗari ga hanya wajen wutan nan, kila ga haimun bace hanya, kila in samu wanda zai shirye shi ga hanya. Wa kana Annabi Musa zan a hada a haya kure hanya lizulmatil layli, saboda duhun daren nan, kama kaddamna, kama yadda muka gabata in Shehu Abdullahi. Au hadiyan, ko a'a in samu wanda zai shirye sanya dulluni wanda ka shirye san ala abwabi dini ga ƙohoyin addini, don shi a abin nan shi a cikin rayuwar su bayan Allah, ko in samu wanda zai shirya ni ga ƙohohin addini. Falamma ataha.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya toma wutan na ayin nara, waje da ya same ta bai da a fara tattakidu tana hasuwa fi shajartin A cikin icce hadara a mai kore kore. Wasami a tasbihal mala'ikati, nan na Annabi Musa ya ji tasbihin mala'iku suna ji tasbihi, subhanallahi wa bihamdi, ya ji mala'iku na tasbihi haulaha sashen wutan nan. Nudiya, to lokacin da Annabi Musa ya toma wutan nan sai ya ji an kira shi, ya Musa inni ana rabbuka. Ya ji an ce ya kai Musa, inni dahir, inni dahir, ni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Wa ana ɗin nan takidun takidi na lamirin mutakallimi ga lamirin lidamirin mutakallimi ga lamirin mai magana. To an yi takidin na litahaqquqil ma'rifati, litahqiqi don tabbatar da al-ma'rifati sani. Wa imadaci don shi gudda a shuhati rikici, shi gussan mai rikici, rikicin na allati wasa wasa ha iblisu, rikicin da shaidan zai ya samu wasa wasi, la'allaka sai dan sai ya samu wasa wasi, la'allaka shin koko kai watakila kai koko watakila kai tasma'u kalama shaidani, koko maganar shaidan na haka ji. To shi na Allah ce inni ana rabbuka, aka yi takidi ana rabbuka don a ɗebe mai wannan wasawasi. Wa qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mai shaidan, arabtu, na san annahu kalamun lahi, na san wannan magana Allah ta, ba magana shaidan ta ba, don shaidan ya dan sa mai wasawasi. Yace na tabbata ga magana Allah ta nika ji, inji Annabi Musa. Bisa ma'i, saboda ji ne min jami'il ada'i ga dukkan gabbai, don magana Allah ba ga kunnen kaɗai zaka ji ta ba, duk gabbanka zaka ji magana Allah in yayi ma magana. Wal jihati, saboda kuma na ji maganar nan ga kowace jiha, duk kowace jiha ina jin maganar nan. To don haka na tabbata wannan magana ta Allah ba magana shedanta ba. To shi yasa an ka ce ilmi shi an gaba ga komi, in ba mutum bai da ilmi to shi na bacewa. An ce wani waliyi, wato shedan ya to mai hina mai magana, aikata abin da haka so na gafarta ma, aikata abin da haka so, duk abin da haka so ai shikenan, ba ka da wani takalifi, ba azama komi ba, duk abin da ya shawan ka ji shawa idai. Sai ce kai wanga shedan na, ai shedan na kan yi magana, ai magana Allah ga kunnen ɗaya daga jinka ta yi ba nuri shedan na. To kaga ilmi ya kawo haka, in ba ilmi ba sai shi rudu, sai ta yi. To amma shi Annabi Musa shi ko ya ce ma shedan, ni wagga wasawasi da ka same na tabbata wagga magana Allah ta, don duk jikina na ji ina jin maganar ka, kuma kowace jiha ina jin maganar ka. Wal jihati bi ma'ana da ma'ana annahu cewa shi to ya gaba ya na yasa bi ma'ana annahu bi talaka madalla, bi ma'ana da ma'ana annahu talaka kalama rabbihi, ya karɓi magana Ubangiji ne talaqiyan ruhaniyan, karɓa na rayuwa na ruhi. Wanta kala kuma wannan magana ta ce ta ila alhissi mushtariki, zuwa ga alhissi gaba almushtariki mushtariki wanda an kai tarewa da ita, duk gabbai ne na jiki ne, duk babu inda bai ji magana Allah ba, ga kunne ɗaya aka yi ta ba. Kwanta kashe bihi yau watsu, sai magana nan ta watsu bihi ga duk gaba jiki ne, min gairi iktisasin, ba tare da keɓance wata gaba ba banda wata gaba, da kunne da idanu, kai duk gaba jiki ya ji magana Allah gare ta, ba da min gairi iktisasin, ba tare da keɓuwa ba, keɓanta bi udun da wata gaba, wajihatin kuma ba tare da keɓanta ga wajiha ba, ko wace jiha ya ji magana Allah. Saboda haka magana Allah ko ina jinta za ka yi, duk jikinka ya karɓa. Allah ya ce mai fahala ana alaika, son ci takalminka, ɗebi takalminka ta wadu'an. To ko ba kanta an karanta. Fahala ana alaika, ka ɗebe ta, ka sanci takalminka ta wadu'an don kaskantar da kanka, wa adaban don ladabi. Kama tuta ramul masajid, kamar yadda aka girmama masallatai, ana ɗebe masallaci don wato ladabi tawadu. Iz allalahu bi qawli, iz da allalahu ya mai illa bi qawli da zance ne, innaka bil wadil muqaddas duwa, ka ɗebe takalminka, innaka don cewa kai shi illan nan, innaka saboda cewa kai bil wadi kana ga rahi al muqaddas abin do tsalkakewa, al mudahhari kana ga rahi tsalkakakke, duwa shine wadi duwa, shi a cikin wuraren da an ka ambata cikin Qur'ani, don duk abubuwan da aka faɗa cikin Qur'ani su da wurare da abin nan da sunaye duk haka irin su tawo ya kawo shi duwa yana shi. Bayanin bayani na lahu ga wadin nan, wa ana tartuka
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
To Allah subhanahu wata'ala ce ma Annabi Musa, na'am, wa ana akhtartuka, ni na zaɓe ka, min qaumika, daga cikin mutanenka, bin nubuwati, na zaɓe ka da annabci. Wasami, ka saurara, lima yuha ilayka, wato ka saurari abin da za a aiko zuwa gare ka min al-ahkami, na hukunci hukunci, au to aw lil wahayi, ko kuwa ka saurari abin da za a aiko gare ka lil wahayi, na manzanci. Innani ana Allah la ilaha illa ana, ga abin da aiko ma. Innani dahini ana Allah, ni ne Allah, la ilaha, babu macincincin bauta, illa ana, sai ni kadai. Fa abun ni ka bauta ne. Wa jama'a, ya tara, bainal aqidati wal furu, tsakanin aqida shine la ilaha illa ana, wal furu, da rehun musulun, da rehun addini shine sallah. Fa abuduni, shi a fa abuduni. To kaga dole hita su sallah su dole rihi na nabi. Wal furu'i, da rehu, dilalatan, don gwadi, ala anna lawhaya, don shi gwadi cewa manzanci makasurun, wanda ya takaita na ala tauhidi, da kadaita Allah, wal amri bil ibadati, da umuri da ibada. Abinda ɗaya manzancin Allah ya takaita gare shi, wato tauhidi, a ɗayanta Allah da bauta, da kuma bauta ita kanta. Sun ma'abar da min hassalata, sa'an nan ya kaɗaita sallah. Bayan ya ce fa abudni, ai ibada ta sallah ta shiga cikin fa abudni ko? To shi kenan kuma ya koma hidda sallah daban. Sun ma'abar da min hassalata, sa'an nan ya kaɗaita sallah min hagare ta, itimaman, don himmantuwa biha da sallah, cewa sallah tana da muhimmanci cikin ibada. Wa qala, ya ce wa aqimis salata, ka tsaye da sallah da zikiri, don tunani biya cikin da shi an makasudin sallah. Shi yasa an ka fallanta mana sallolin nan guda biyar, don ko da mutum ya gafala dai shina tuna Ubangiji ne. Da kai sallah duk sai ka tuna Allah, sai ka tuna Ubangiji. To lizikiri, don tuna sallah, lizikiri, don tunani na biya cikin sallah. Allazi, tunanin Allah nan da yake huwal maqsud, shi a abin nihi, min shar'i ibadati, ga shar'anta ibada don a tuna Allah. Wa zikiru huwal lisani, zikirin gada aka magana shine na harshe, al maqrun, wanda an ka hada an ka riƙibiya da zikirin kalbi, da tunanin Ubangiji na zuciya. In ka ambace shi ga harshe kuma ka tuna shi ga zuciya. Aw li zikiri salati, ko an shahi mulafi mulafi ilaihi, li zikiri salati an shahi mulafi ilaihi, aw li zikiri salati, ko don tuna sallata, don an wasa shaka ai to wakata zikiri ha ko wakata li zikiri salati, wakata zikiri ha, wakata zikiri ha, ko wakacin tunata, wato don ka tuna iza fatatka, in ta kuce ma nauman cikin kwana, don kwana, in sallah ta kuce ma saboda kwana, auni sai ana ko don mantuwa, to shi kuma sai ka in ka tuna ta sai ka yi sallah, sai a yi ranku. Li hadisi, don hadisin man nama, wanda ya kwana, an salatin, ga sallah, bai sallah ba, a wani sai ya hako yammance ta, fali salli, shi sallar da kaga duk ya shahi wai masu ba a ranko. Fali salli salati, sallar nan, idza zakara ha, in ya tuna sallar nan. Summa qara'a, sa'an na ya karanta wa aqimis salata li zikri, sai annabi ya karanta wa aqimis salata li zikri. Duk dai an wasara kuma ya shiga cikin wannan. Inna sa'ata haqiqa to.
إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Inna sa'ata, duk dai Allah na ce ma Annabi Musa, inna sa'ata dahir alqiyama atiyatun, mai tahowa ta. Lalle alqiyama tana tahe, lil mujazati, don yin sakayya, alaiha, gare ta, wa ala gairiha, da kuma waninta. Akadu, ina kusata, uku fiha, in ɓoye ta.
Liya kunu don su amen talikai zan ala hazarin bisa ga sauna min hagare ta. Na yi kusa in ɓoye ta, in ɓoye alƙiyama ban bayyana ta ba, in ji Allah, saboda in yanzu an ka ce ma za a yi kiyama ko ai ajalin ka na ta baka san zan zai towa ba, to in kana da hankali kam to kama kanka za ka yi. Eh, kila yana yawa yanzu, kila yana yawa an jima, kila yana yawa gobe. To mai hankali kan sai bai amincewa. To shi an hikima ɓoye abin, amma in an ka ce dai a bayyana ma yau surar shekara guda ka ƙare ka bar duniya, to ka komi ba ka iya yi. Kullum hankali kana hankali ya ɗauki daɗa, saura ka kwana kaza, saura shekara kaza. Amma in ka ɓoye to mai hankali ya hikima gare shi. Eh, kiyama Allah ne sun san da za a yi ta, an ɓoye. To sai a yi ta abin nan, sai a yi ta ji tsoro. Ala hazarin liya kunu don su zan ala hazarin bisa ga sauna min haka ita kullum ana jin tsoro, shin yau shi na yau shi na Allah ya ɓoye ta wa. Duk za don a saka muta'alliqun bi atiyatin alƙiyama mai tohowa ta don a yi sakayya ga kullu nafsin, kowace rayuwa bi ma ta tsada abin da ta aikata, kowace rai a saka mata abin da ta aikata min khairin da alkhairi wa sharrin da sharri. Wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Allah ya ce ma Annabi Musa, man la yu'minu, wanda bai gaskanta biha da alkiyama bi sa'ati, fala yasuddannaka, kashi juyar sheka anha ga gaskanta alkiyama, an tasdiqi sa'ati ga gaskanta alkiyama, Awal itiyani bis salati, ko kada shi juyar da kai ga yin sallah, towa da sallar nan da nace kai. Duk wanda bai imani da ita bi sa'ati aw bis salati, duk lamiri na iya kuma al muradu abin nihi na hayin Musa, hana Annabi Musa an insidadi ga juyawa an hagare ta, kashi juya ga abin da alkiyama da ita sallah. Wata ba a wanda ya bi hawa son rai ne fi saddi ga tare ka juyar da kai an hagare ta, to kai juyar da kai ga gasganta kiyama da kuma yin aikata yin sallar nan. Fatar da ka halaka, fata halika ka halaka, ini sadatta in ka juya ka an haga barinta ga alkiyama nan da sallah. Wa ma tilka biya minika ya Musa ko?
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
To wato wa ma sai Allah ya ce mai wa ma tilka biya minika, mina na wancananka biya minika da aga hannunka ma muta da to wa ma tilka biya minika muta da un wahabar wa ma mina na tilka wancan biya minika da aga hannunka ka'inatun biya minika, mina na wannan ka'inatun mai kasancewa, mina na wato ka'inatun mai kasancewa biya minika ga hannunka, mina na aga hannunka. To biya minika halon halina hala kaunihi biya minika, eh biya minika, eh biya minika. A to shi ma tilka wato mutada da habari na mina na tilka wancananka, mina na wannan abu. Eh, a na fahimta, ai na fahimta. Shi yaminu halina biya minika hala kaunihi biya minika alhalin shi na kasa alhalin kasancewa ne biya minika, na lura da biya minika aka magana ko biya minika. Ya Musa, ya kai Musa, nida'u istinasin kira na ɗebe kewa. Wato Allah ya ce mai mina na aga mina na wancananka alhali ne shi na ga hannunka biya minika halina. Ya Musa nida'u istinasin kira na ɗebe kewa, don ya ɗebe kewa. Eh, Allah ya sa abin da aka hannu ne shi ce ai sandata, don koda ya zo wajen Fir'aunu wato ta zama cijiya, ya riga ya ɗebe kewa, ya san mina na aka hannu ne. Liyurar taba don a jeranta alaiha almu'jizatu ko mu'jizatu ko don a jeranta mu'jiza alaiha gare ta. Wa qad aw qafahu ya tsaye sai ala ilmi ga sanin annahu asad. Kaga ya tsaye da annabi, Allah ya tsaye da Annabi Musa shi san cewa wasan data ala ilmi annaha asad, ko haka yake ko bisa ga sanin cewa wasan data. Qala ya ce asaya sandata ta hiya ko to na ke. Qala ya ce hiya ita asaya sandata ta To kaga yayi ikirari cewa sanda ce ta. Wayallati to istinasi wayallati wato istifhami na istinasi. To wayallati a hazaha ita ce sandan nan da ya riƙa ta min baiti daga ɗakin isiyil anbiya sanduna annabawa alaihi musallatu wassalam, allazi wannan kana inda shu'aibin wanda ya zan gun shu'aibu, ai shu'aibu yana sarrafa ku shu'aibin ko to allazi wannan kana da ya zo zama inda shu'aibin gun shu'aibu shine ittafaqa lokacin da sun kai dashi ala ra'ayi ga kiyo, shi mai kiyo wato shi ko bai diyatai, wato kiyo na zan shine matsayin abin nan sadaki. Wa kana ta zan isiyu wa kana isiyu adama asa adamu ka adama kai wa kana ta zan asa adamu sanda Annabi Adamu na ko ku bi da biha ko habada biha habida da ya sauka biha da ita shi Adamu min aljannati daga aljanna, daga aljanna ya sauko daga to duk sanda na sa nan wajen Annabi Shu'aibu. To sai ya ce a shi do sanda guda, sai ya ɗauko sandan nan da Annabi Adamu ya sauka da ita daga aljanna, ya zo zai shi kiyo da ita. Wato ai an faɗi kissan can can wani wuri cewa sanda zai auri diyati. Wa kanta ya Annabi Shu'aibu shi Annabi Musa. Wa kanta zan min al-iri daga icen iru jikina allazi fihi waraqu raihani wanda adda sansamin turare raihan. Ai abin da aka ce mai iru aljismu dawi jikina shi iru jiki mai tsawo. Atawakka'u sai ya ci gaba da bayani. Atawakka'u ina dogari, atamidu ina dogari alaiha gare ta inda rusuli gun zabura. Ya ci gaba da fa'idodin sanda, riƙa sanda. Ina zabura da ita, ina unwani da ita wajen yi dogari wajen inda rusuli gun zabura, warmashi da tahiya ina unwani da ita. Wa iza ayaitu da kuma in na gaza ni gaji, wa waqaftu ni tsaya ala ra'asi bisa ga kan alqadi wato garge, ni tsaya ala ra'asi ga kan alqadi gargen tumaki na. To in na to ni tsaya sai in haka in buɗe ta in zauna bisa gargen tumaki na, shi alqadi. Wa ahushi kuma ina kakkaba ko bi ahabudu in ahabidu ko ahabudu ina kakkaba warqar shajari san sami na ahabidu ko to Laraba na ko ilan Laraba na ko wa ahabidu ina kakkaba warqar shajari san sami ice biha da ita liyas qura don shi wadu. Kaga duk shi na wadin fa'idodin sanda. Ala gana ni abu guda aka tabe shi sai inabi. Wasu kuma sun ce babu ko inabi ai. Babu ko inabi. Talazzuzi na saboda jin daɗin magana da manya. Kaga in ka to wajen babba kana son jin daɗin magana da shi, dan abu guda aka tambaye ka amma ka yawaita. To shi na an ce jin daɗin magana da Allah ya yi, sai ya ta magana, ya ta magana. Ya yi inabi, sau shi a fa'ida ce. Ala gana mi ga tumaki na ina kakkaɓo musu sansami cikin fa'idar sandar ga tau. Ashe riƙa sanda dai fa'ida gare banda sunna na. Sunna na kuma akwai fa'idoji tattare da gare ta. Wata kudu sai tumaki na su ci itacen nan, sansamin nan. Bi an yada a sha'aza almihi jana lauje wata kugiya ta haka shi azawa. Fi asalin asa ga asalin sandan nan, can ga kan sandan nan sa a lauje wata kugiya. Eh? Rorabi kuka ci? To ni ban taɓa sanin rorabin ba. Ni eh? Oh, rorabi aka ce mai? To, eh. Allahu akbar. To ana sa mai lauje ko? Lauje. Ya zan rore. To lauje muka ji ala fasara shi za muka zaga lauje. Eh, to sai za a kugiya. Wayo hariku sai ya motsa sai fasa kada mina shajari ma yazkur abin da ya ka faɗuwa wasa kasa sai shi faɗi mina shajari ga itace. Waliya fiha ko wali gace mana waliya na waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da wasu bukatoci na daban fiha cikin san daga banda waɗanda da na faɗi. Hawaii ina da bukatoci ukura na daban ka hamli zadi a ɗaukar guzuri, ina ɗaukar guzuri na da ita, wasu ƙa'i da ɗaukar sarka, waɗanda siba ina ko waɗanda da kore asiba'i masu dwagi, wala hawa mai da kore abin ƙwari irin mace zai da sauransu. Zada ya ƙara bil jawabi, da ya ce a sa ya ɗaya isa, amma sai ya ƙara cin jawabi ya ce bayan ya ce ya asaya. To bayanan na ko bayanu yawwa shi ya kamata sai ya sami bayanan.
Zada ya ƙara fil jawabi cikin jawabi bayanan don shi bayani bayana hajatin ko don bayanin buƙata ta biha da ita hajati ko bayanin buƙata don bayanin buƙata biha da ita liya dula kalamu. Akwai lamiri ko? To ya kamata ko akwai shi wannan gyara lalle ya kamata. To akwai biha. Oho, to shikenan. To ni ma haka ya sami bayana hajatin biha ko bayana hajatihi ko? To wani ya sa hajatihi, wasu sun sa hajatihi biha. To duka masoyi na ga sunan bayana don bayanin hajatin bi hajatihi don shi bayanin buƙata ta biha da ita kuma shi yasa ya tsawaita magana liya dura kalamu ko don magana shi tsawo ma al'ahibbati tare da masoya. In ka so ga wato masoyi abin da yake tambayar ka daban kai ta ƙara kai sai mallan ya ce wal haqu abin da dai a gaskiya annahu lan yaqa idinabun yawaita idinabi bai auku ba, babu idinabi cikin wannan magana minhu da gare shi Annabi Musa li'annahu don shi alima ya san annahu cewa shi lan yus'al amma hiyati asa ba a tambaye shi ga haƙiƙanin sandan ba bal amma fiha ka gani an ce ai ba mahiyar ba sandan an ka tambaye shi ba ba ma tilka bai minka ana nihin mina na a unwani unwaninta to aka ga babu ina bi shi shi na ce ba a tambaye shi amma hiyati asa ba bal amma biha abin da a cikin sandan nan min awsafi na sifofi fa zakara minha ma zakara ko sai ambaci abin da ya ambata min ha ga tafsirin don shirarrabi sun ma ajar masa ne ijmali ya dunkule wato ya kawai mujmala a jamalar baqi ko yayi ijmalin saura bi qawlihi wa liya fiha ma'arib ukhra kuma ina da wasu bukatoci na daban fiha cikin sandan. Qala alqiha ya Musa.
قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Na'am. Qala Allah ya ce mai to alqiha jehar da sandan nan ya Musa jehwata ba da ƙaha ya jewa ta fa iza hiya hayyatun sai ga ta nan take hayyatun sai ga ta macijiya ta tas'a tana tahiya da gaugawa alaba ɗani ha bisa ga cikinta sari'an tana tahiya da gaugawa tabtali'u shajara tana hahaɗe itace duk icen da ta haɗu da shi sai ta haɗe shi wal hajara tana haɗe duwatsu. Ƙala Allah ya ce mai kuzha kan mata kan masandan nan bayan ta zama cijiya wala ta hamkar ka ji tsoro min hagare ta li'annahu don shi Annabi Musa lamma ra'aha lokacin da ya gane ta tattali'u tana hahaɗe kullama ko talqako tana hahaɗe duk abin da ta haɗu da shi to hafa ha sai ya ji tsoronta wa walla sai ya juya baya mudbiran shi na mai ba da baya ya ji tsoronta. Allah ya ce kan mata sanu iduha za mu maishe ta sirata ha sifan nan ta hay'ata sifar ta sanda wa halati ha za mu maishe ta halin ta al'ula na farko ai ila halati ha za ta koma zuwa ga halin ta al'ula tan tafi biha sai kai unwani da ita kama kunta kuma yadda ka zan kana unwani da ita kablu gabanin haka. Fasta qabala ha Musa sai da Allah ya bashi umarni sai Annabi Musa ya fuskanci sandan nan macijiyar nan waye ita farigatu ko farigata to farigatun faha o fagiratu gaskiya na ce farigatu na banna ƙwarai ƙwarai waye ita fagiratun ko fagiratun tana wadda ta buɗe faha bakinta ko da ta samu ta buɗe baki wa to tuna Allah ya ce kan mata kuma ta buɗe baki wa adhala yadahu Annabi Musa ya shigar da hannun ne fi fammi ha cikin bakinta wa ahaza ya riƙa bil hayha da labattanta biyu fa adat ta koma asan sanda dole wa uriya zalika Musa sai an ka nuna mu Annabi Musa wannan liyalla da za a don kashi rashin kashi raki wato kashi rashin abin nan liyalla da za a izan qalabat hayyatan kashi rashin hankuri Idan kalaba in ta koma hayyatan tana macijiya inda fir'auna gun fir'aunu. To shi yasa Allah ya nuna mai tunnan in ya ta koma macijiya kashi rashin hankuri. Wadmun ya daka ila janahika.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Wadmun ka tara ya daika ko ya daka na ko ya daika ya daka ko to sai ya daika. Wadmun ka tara ya daka hannunka alyuna na dama bi ma'anar ka tara tahin hannunka ila janahika to zuwa ga sashenka jambika sashen jikinka al'aisari na hauni ta hatar kuɗi ƙarƙashin gaɓarka abin ilal ibbi zuwa ga hamutanka ka sa hannunka nan ta za ta yi ta khilafatun sabanin ma kana alai sabanin abin ta kasance alai bisa ga shi mina udumata na uduma ja bai da tana fara min gairi su'in kun babu wani aibi aibin babu wani aibi au barasin ko baras ba wani aibi na gare ta ko wani ciwon zafi ko bal ba haka mata dibi za ta yi haske ka shu'a a hasken ashamsu rana ta sha tana lulluɓe albasar ganin mutane. Ayatan alhali shina wata aya mu'jizatan shina wata mu'jiza ukura ga macijiyar can ga hannunka ta abin tana mu'jiza saniyatan ta biyu linuri yaka biha don mu gwada ma to idza fa'alta zalika li izhariha min ayatina al-ayatul kubra don mu gwada ma al-ayata aya al-kubra mahi girma don mu gwada ma al-ayatul kubra aya mahi girma biha da ita macijiyar ga da sandan abin hannunka idza fa'alta zalika in ka aikata wannan li izhariha don bayyana ta ko to min ayatina don mu gwada ma aya babba min ayatina mai girma aya al'uzma mai girma ala risalati ka bisa ga manyan shin kana da ayoyi daban-daban amma wannan ita ce mu'jiza mai girma. Wa iza arada audaha in yayin koma wata ila halatiya wato in ya sa hannu ne nan inda aka ce ya sa sashen jiki ne zuwa hamutansa sai ta lulluɓe ganin idanun mutane ya yi wani irin haske wanda ya lulluɓe idanun mutane to in ya son ta koma da take sai kuma mai ta inda ya sa ta. Idza arada in ya wa idza arada in ya audaha koma wata ila halatiha zuwa ga halinta al'ula na rako dan ma shi kuma tara ta ila janahi zuwa ga sashen jikinsa. To me wa ahraja sai shi sai ta koma da take. Wa kullu ma taqaddama mallan ya ce duk dai abin da ya gabata li Musa ga Annabi Musa nubuwatun sannan ba a bashi manzanci ba. Duk dai magana ga Allah kai da shi sannan annabi na bai zan manzo ba. To sun ma ashara sa'an ya nuni ila risalati zuwa ga manzanci ne bi kauli da zancen Allah ta'ala da ya ce izhab ila fir'auna innahu daga. To nan na da manzanci ya to an karanta eh ko muka to summa to sai Allah ya ce mai izhab rasulan ila fir'auna izhab ka tahi ya ce ma Annabi Musa Allah ya ce mai ka tahi rasulan kana manzo alhalin ka kana manzo ila fir'auna zuwa ga fir'aun. To nan na dada daga cewa izhab ila fir'auna nan na an ka bayar manzanci. Wa man ma'ahu ka tahi zuwa ga fir'aunu da wanda a tare shi bi hatainil ayataini bi hataini da waɗannan al'ayataini ayoyi biyu waɗannan mu'jizoji biyu da sandar da ka zama macijiya da kuma hannunka mai ina hasken nan mai lulluɓe idanun mutane. Wad'uhu ka kira fir'auna ilal ibadati zuwa ga ɗayan ta Allah ga bauta shi kaɗai ta Allah ga bauta. Innahu dahir shi fir'aunu danga ya ƙetare iyaka jawazar hadda ya ƙetare iyaka fi kuburi a cikin kahirci ne wata kaburi da kuma girman kai ne ya ƙetare iyaka ilal di'a ilahi ta har zuwa ga kiran cewa shi Ubangiji na ya ce ana rabbukumul a'la ga gumu kana su a ƙanana alloli ni ko ni ababba. Kala Musa to me?
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعلني وزيرا به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Nan za mu ajiye kila ko nan mutum to qala ko qala rabbi shrah li sadri ko to qala Musa to Nana dai qala rabbi shrah li ko qala Musa, Annabi Musa ya ce da Allah ya aike zuwa ga Fir'aunu da jama'a Fir'aunu, ya ce ta shi da manzanci cewa shi ɗayanta Allah ilal ibadati zuwa ga kadaita Allah ga bauta, shi bauta mai shi kadai. Qala Musa, Annabi Musa ya ce lamma amara Allah, lokacin da Allah ya umarce shi bi haɗabin azimin da al'amari mai girma zuwa iske babban sarki da jama'a ce a ce Allah ka ce Allah ya aiko ka al'amari na mai girma, ga kuma har ya kira ni cewa shi Allah na ya ce kuma ga yana bida ce shi kashe shi. Kala Annabi Musa ya ce lokacin da Allah ya umarce shi da al'amari mai girma, rabbi ya Ubangiji na ishra ka buɗe ka lilwanta sadari irjina li gare ni, wasihu ka lilwanta shi tahammuli ga ɗaukar risalati manzanci, wasabri kuma da yin hankuri alama shaqiha ga wahalce wahalce wuyace wuyacen nan zan samu wahala da wuya, to ka bani abin nan, ka bani ikon ɗaukar wannan wahala da wuyace wuyace. Waya silli amri, ya Allah ka sauwaƙa mai al'amari na. Kaga addu'a, in mutum ya fuskanci al'amari mai nauyi shi wata shi ta addu'a. Waya silli amri, ya Allah ka sauwaƙa mai al'amari na, li uballiga ha don in yi da manzancin nan bi tashili da sauwaƙe mai al'asbabi sabubba ina madrubi zuwa ga abin gadanin bid'a, wa rabbil mawani da kuma ɗauke min almawani abubuwan da za su hana ni ga in yi da saƙon ga. Wahalul ka walwale uqdatan wani kulli min lisani daga harshe na haddasa wani kulli wanda ya faru min ihtiraqihi na konewa harshe na bi jamratin saboda wani garwashi wa aha da shi Annabi Musa ya azata. Wa huwa sagirun shina yaro, don lokacin da an ka ɗauko shi daga cikin gulbi inda doguwar kissa take kenan, an ka ɗauko shi wato gulbi na shiga har gida Fir'aunu. Dama ana nan ana ta yankan mutane, sai an ka yadda mutum cikin akwati, sai abin nan ya ce ba yaro na ba, sai dai aka kawo garwashi, aka kawo abin nan zinari an ka aji shi jaraba shi gani. Sai Annabi Musa ya ɗauki garwashi ya sa ga baki ne ya yi ƙawa, to ya ce lalle yaro na wanga, lalle yaro don a ƙara abin gani likita Fir'aunu a likita shi ga abin. Wa huwa sagirun shi na ƙarami bifihi ya aza garwashi ga bakinsa hina jarraba hu Fir'aun, lokacin da Fir'aun ya jarraba shi ga harshen wanga yaro na ko ba yaro na ba. To akwai wani kulli na nan ga harshe na, ka warware min shi ya Allah, ya buƙa don su lura da su fahimci maganar da nika faɗa musu, ya fahimu kauli don su lura da zance na inda tabligi risalati gun i da manzanci ina to ina ishe shi. Wa inna ma yusinu tabligu min al baligi, at tabligu i da manzanci inna ma kadai yusinu shina kyawu min al baligi daga mai fasaha, fasahan magana. Wal muradu bil lisan, abin da aka ni da lisan nan al quwwatu nurqiya, ƙarhi na magana, ya samu ƙarhi kuwa ta nuki furtawa. Waje alli waziran, kuma ya Allah ka sanya min mataimaki mu'ina alaiha, ka sa min mataimaki wanda zai taimake ni ga ida manzanci, kuma min ahali daga cikin awadan iyalai na jama'ata. Haruna ko shi na ko Haruna, Harunu bayanun lahu bayani gare shi na akhi dan uwana badalun shi ko badalina min Haruna. Ushdud bihi, ushdud ka ƙarfafa azari baina bihi da shi, qawwi bihi azri, ya Allah ka ƙarfafa min baina da shi. Wal azaru al quwwatu shi azaru. Wa ashriku ka tara shi fi amri ga al'amari da zan ko shi manzo na wanga da zaka sa ai risalatu manzanci, kai nu sabbi haka don mu tsalkake ka tasbihan kasiran, tasbihi mai yawa shi in sai mu yi ma zikiri mai yawa, wa naskuruka mu ambace ka Zikiran zikiri kasiran mai yawa. Fa inna ta'awuna, don haƙiƙa taimakon juna, idan ba jama'a sun taimaki juna ga abu al'amari ko na addini ko abin yuwa wurin yana sauwaƙa ragabati abubuwan da aka kwaɗai. Wa yuwaddi shina sadarsuwa ila takasun zuwa ga yawaita alkhairata alhairuri. Wato taimakon juna ba za an taru ana abu shina kawo alhairuri kuma shina sauwaƙa ragabati. In yanzu wani abu ya samu mutum, ko da yanzu mutum ya samu ga talaka na an ce kai ga habe da lahiya jama'a, ya kamata duk Birnin Kebbi a taru taro kwabo sisi a taru don Allah in ya kai mu kai shi waje mu kai shi, yanzu muna tara su. To ina abubuwan nan musulunci na son a yi su. To amma haka inda muna yin su sai mu taimaki junanmu da kanmu. Ya kamata a taimaki wani. Yuwa winu ragabati wa yuwaddi shina sadarsuwa ila takasurin khairat kuma zuwa ga yawaita alheruri bisa babin nishadi, saboda nishadi. Wani za don haka shari'atul juma'u ko an ka sharadanta jumu'o'i, sallar jumu'a a taru a yi jumu'a sai a yi nishadi, saboda haka an ka sharadanta jumu'a. Wal jama'a da sallar jam'i, salloli na jam'i kuma an ka shar'anta su, ana ganin juna ana nishadi da juna. To saboda haka abin da an ka shar'anta su. Innaka dahir kai Allah kunta bina basira, kunta ka zan basiran masani, aliman masani bina da kana sane da mu. Fa an amta, saboda haka kai ni'ima bi risalati da manzanci Allah ya gare ni. Wa inna Haruna, haqiqa Haruna ni'mal mu'in, ma da lada mai taimakon nan. Fa arsilu ka aiko Haruna ma'ita da ni ridan, shina mai taimako ridan, ana cewa ridan ko ridan wani ya sa ridan shina mai taimako ma'ita da ni. Kala ko to nan an ka to alhamdulillah alilmu inda Allah. Mun ka wadi dai Allah ya ba mu da abin da Allah ya mu ya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba biro ai salati.
Salati goma ga Annabi.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, لا إله إلا أنت إنك كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت إنك كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت وعن نبينا
Amin.
الصلاة والسلام.
Amin.
Ya Allah gafarta mana abin da
Amin.
da abin da muka bayyana. Ya Allah gafarta mu iyayenmu da ubanninmu da wanda sun gabata mu da imani. Ya Allah
Amin.
Ya Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo sun ka dora masu hannu da sun ka. Mai buƙata duk Allah ya biya mishi buƙatar sa ta alkhairi.
Amin.
Ya arhamar rahimin. Ya
Amin.
Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Garuruwan mu lafiya.
Amin.
Allah ka amince mu ga dukkan abin da kake tsoro.
Amin.
Allah ka canza buƙatar da suke yi kuma addu'a ta ake su alkhairi. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأنت أمرنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. عوراتنا يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka shi abin aka roƙa. Allah ka ba mu da zama da ka
Amin.
ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر وارحمنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا لا يوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا، يا غياث المستغيثين أغثنا برحمتك نستغيث. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Mun gode Allah, sai abin da aka roƙo, sai abin da aka roƙo, muka fara wannan karatu lafiya.
آمين.
Da azumin nan da muka fara lafiya, shi gwada mana mun kammala shi lafiya.
آمين.
Allah ka ba mu yadda.
آمين.
Allah ka ba mu yadda. Alkhairin da a cikin duka Allah ka ba mu.
آمين.
Allah ya tsare mu alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Amin. Ɗauke mana bala'o'i da musibobi. Amin. Allah ka ba mu kwanciyar hankali duniya da barzakh da lahira.
آمين.
Martaba Sarkin Gwandu, Allah shi ƙara mishi lafiya.
آمين.
Ƙara mishi lafiya. Allah shi mai jagoranci al'amura.
آمين.
Sarkin Kudu Alhaji Abubakar Zaki, Allah shi ba shi lafiya.
آمين.
Ba shi lafiya. Amin. Mishi. Liman Ahmad Wala, Allah shi ba shi lafiya.
آمين.
Ba shi lafiya. Ba shi lafiya.
آمين.
Duk jama'a mun Allah shi ba su lafiya.
آمين.
Marasa lafiya mu waɗanda a gida da waɗanda a asibiti, Allah shi ba mu lafiya.
آمين.
Alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وتتم الخواتيم، ويتسأل بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. آمين يا رب العالمين. فاتحة لصلاة الفاتح.
فاتحة لصلاة الفاتح.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.